Masoya masu sauraro, ga ni ɗauke da ci gaban labarinku na Karuwar Dubai kashi na 14. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu masu sauraro, za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya. Ajiyar zuciya ya karɓe ta, ya yi mata huɗubar, yana jin ƙaunar yarinyar tana mamaye duk wani gurbi da ƙaunar uwarta ta rage a zuciyarsa. Ɗagowa ya ce, "Tun ranar da na fara ɓata rayuwar Habibatullah, Allah ya jarabce ni da ƙaunarta, har ina jin kamar mutuwa zan yi idan ban aure ta ba. Gireni, na sani Habiba ba ta sona saboda tana kallo na kallon mafi muni, munin ƙaddararta. Don Allah ki shigar min gaba mu yi aure da ita, ba don kaina ba sai don maslahar rayuwarmu dukkanmu da ta Safuna." Mamaki ne da tausayinsa ya cika zuciyar Gireni, ta dafa shi, ya ɗago kansa kawai sai ta ga hawaye yana shatata idansa, ta ce, "Subhanallahi, Lele, me kuma abin kuka a cikin wannan lamarin? Mutum ko ya ƙi Allah ai ba zai ce maka a'a ba, sai dai babbar matsalar shine daidaitawar yarinyar nan da mahaifanta." Share hawaye ya miƙe ya matsa gaban gadon da take ci. "Ban damu da kowa ya so tarayya da Habiba ba, burina kawai ita ta amince da ni, ta daina yi min kallon da take yi min. Gireni, ina son Habibata, ni kaɗai na dace da zama mijinta saboda ni ne silar kowace irin lalacewarta." Kansa ya ɗora a ƙirjinta, ya ji yadda numfashinta yake sauka so slow yana shafa fuskarta, ya soke numfashi, ya kwantar da bebin a kusa da ita ya fice. Gireni miƙewa ta je ta tsaya kan Habi ta zuba mata ido, gabanta na tsananta faɗuwa, habbacinta irin na sahabinta ne, hatta fatarta. Ita dai wannan kama tana ba ta mamaki, tabbas da a ce sahabi yana ƙasan nan, da za ta ce wannan yarinyar akwai wani abu da ya haɗa su. Komawa dai ta zauna tana ci gaba da kallon fuskar Habi a fili ta ce, "Shekara 19 kenan da sahabi ya koma Ingila da zama, bai taɓa zuwa ko da ziyara ba." Share hawayenta ta ce, "Idan na mutu ƙila zai zo." A haka Dad ya zo ya same ta a firgici, ya shigo, ta miƙe da sauri, ya daidaita tsayuwar shi ya ce, "Haba inna, me haka?" Magana ce ta maƙale a bakinsa lokacin da ya sauke idonsa akan fuskar Habi. Maimakon ya ƙarasa abin da yake shirin faɗa, sai ya ƙarasa da faɗin, "Sahabi." Kallonsa Gireni ta da sauri ta ce, "Kai ma ka gani ko Aliyu? Na ɗauka ni kaɗai ce nake ganin kamar. Na yi tunanin kulafucina da son ganinsa ne yasa nake ganin wannan yarinyar tana min kama da shi." Zama ya daɓar a ƙasa ya ce, "Tun da nake ban taɓa ganin abin da ya tsinka min laka irin wannan halitta ba. Inna, ina Tahir ya samo wannan yarinya?" Share kuncinta ta ce, "Ban sani ba Aliyu, ni dai ina jin tsoron wani abu." Girgiza kai ya ce, "Kar ki kawo wannan a ranki, babu haka a fayil ɗin rayuwar sahabi. Kawai dai kama ce, kuma kin san ita halittar Ubangiji aya ce. Na san shi ma Tahir bai taɓa kula ba, ko da yake bai san baffansa sahabi ba sai a waya." Miƙa hannu ya ɗauki yarinyar da take baccinta, ya zauna yana ƙare mata kallo a hankali, ya haɗe yawo mai ciwo, ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir, ya zuba su akan fuskar Tahir da suke shigowa da likita. Ya yi saurin kawar da kai daga kallon Dad yana cewa likitan, "Ka zo ka duba ta, idan ba za ku iya ba na fita da ita waje kawai." Juyawa Dad ya yana kallon sarautar Allah, bai iya cewa da shi komai ba har sai da likitan ya gama abin da zai yi. Ya fita, shi ma ya juya zai fita sannan ya yi gyaran murya tare da kiran sunansa. Tsayawa ya juyo a sanye, hawayen da yake ta kokawar tsayarwa suke zubo masa sosai, yake tausayin mahaifinsa saboda ya san wannan abin da ya kamar sanya fetur ne ya ƙyasta ashana saman martabar gwamna Waziri. Ya fito sai ya zo ya zauna ya ce, "Ina yi maka murnar samun ƙaruwa da kai Tahir. Allah ya raya maka, ya ba mu ikon tarbiyyantar da Safuna bisa sunna." Ɗagowa ya da idanunsa na ɗigar hawaye ya ce, "Dad." Ɗaga masa hannu ya ce, "Ya za mu yi da kai Tahir tunda mun haife ka, hakan ma na gode wa Allah, ni kuma da kai da ɗan uwanka ya jarabce ni. Tahir Hafiz, kun zame min jarabawa a rayuwata." Girgiza kai yake yi sosai yana kuka mai cike da nadama ya ce, "Wallahi Dad, ko yanzu idan ba ku amince na auri Habiba ba zan iya riƙe kaina daga gare ta ba, saboda zuciyata ita kaɗai take so." Murmushin takaici ya ce, "Za ka aure ta Tahir, ƙara na baka abin da kake so kafin ka ja min abin da ya fi wannan. Wallahi tallahi ba zai aure ta ba Aliyu."
Cewar mom da take shigowa kenan, tsayawa ya a gabansu ta ce, "Ba zai taɓa yiwuwa ka cakuɗa min zuri'a da shegu ba, sannan ka canza wa shegiyar ‘yarka suna, baka isa ka sheganta min suna ba." Miƙewa ya ce, "Don Allah ya isa mom, Habibata ba ta son hayaniya, kada ki tashe ta." Wani haukataccen mari ta ɗauke shi da shi wanda sai da ya ga tartsatsin wuta a idanunsa. Ya zuba mata ido tare da sauke numfashi. Ashar ta danna masa ta matsa ta fincike robar jinin da ke maƙale a hannun Habi, ta cafki wuyanta tana jijjiga ta tana faɗin, "Wallahi baki isa ki zama surukata ba, tsinanniya, matsiyaciya, 'yar tasha, karu." Wani kira da ake yi mata tare da fincike ta daga cikin Habi ɗin ne ya dawo da ita hayyacinta. Ta saki wuyan Habi da sauri ta ja da baya. Tana kallon yadda take fitar da numfashi a wahale, ga wata kumfa da take fitarwa a bakinta. Ta yi saurin juyawa za ta fice. Gwamna Waziri ya kira sunanta tare da cewa, "Kafin ki fita, ki san da saninki, in dai 'yar mutane ta mutu sanadin ta'addancinki, wallahi sai kin yi zaman jaro." Wata ajiyar numfashi Habi ta yi, komai nata ya daina motsawa. Tahir ya dira gabanta. Ya ɗago ta yana danna ƙirjinta yana kiran sunanta. Dad ya miƙe da sauri ya fita. Ya je ya taho da likitan, ita kuwa mom ta yi wuƙi-wuƙi cikin tsoro da tashin hankali. Granny kuwa mamakin lamarin mom ne ya hana ta cewa komai. Sai ɗauke safuna da ta yi ta sa ta a sabon gadon da ubanta ya siyo mata. Rufuwa likitocin suka yi akan Habi har da Tahir, sun ba ta sama da awanni 3 sannan suka samu numfashinta ya daidaita. Suka fito zuwa lokacin mom ta sace jikinta ta bar asibitin ta wuce gidan yayarta tana kuka. Take zayyane mata komai har auren Saudat 'yar ƙanin Dat Sahabi da ta nema masa ta sa Saudat ta dawo daga Ingila kawai saboda ta haɗa ta da Tahir, amma abin yana neman gagara. Yanda take kuka ya sa Hajiya Umma yayarta dariya ta ce, "Ke ce uwa, ke ce kike da wuƙa da nama fa. Yanzu dai shawara ɗaya ita ce, tunda ya kafe sai ya auri yarinyar nan, ki ƙyale shi ya aure ta ɗin, ko don rufuwan asirinku game da wannan 'yar kafin Fatiha ɗin. A yi auren cikin sirri ta tare ta yadda babu wanda zai san ba aure aka haife ta ba." Girgiza kai dai ta ce, "Aikin gama ya riga ya gama Umma. Sirrin ɗan siyasa baya ɓuya, ni kaina ba a gurin Tahir na ji haihuwar ba. Kira na aka yi da baƙuwar namba aka faɗa min karuwar ɗana ta haihu a asibiti kaza, har lambar ɗakin aka tura min." Shiru suka yi na wani dogon lokaci sannan Umma ta magantu da cewa, "Shawara ta biyu, ki je ki ba da baki da likitan a yi wa yarinya allurar guba ta mutu kowa ya huta." Da sauri mom ta kalli Umma ta ce, "Kuma na yi kisa Umma? A'a, ba zan iya ba, ni kam ina jin tsoro, na lura da Granny har da Dad hankalinsu yana kan wannan jaririya." Murmushin takaici Umma ta ce, "Shikenan, ki je zan yi tunanin mafita kafin a sallame su daga asibiti. Cikin wata biyun da kuka sa na bikinsa da Saudat, dole ne a mantar da shi tunanin wannan karuwar yarinya. Idan ba haka ba tabbas da matsala, don za ma ku iya ɗaura masa auren ya saki matar." Miƙewa mom ta ce, "Da kuwa na tsine masa ya ƙara lalacewa." Da haka ta fice a gidan, direban ta ya ja ta suka fice suka nufi Government House. Suna tsayawa ta fito ta shiga gidan, ɓangaren 'yan matan nata ta shiga, ta tarar da su sun rufe akan Saudat suna ta rarrashinta. Ita kuma sai kuka take. Salati mom ta shiga cikin ɗakin tana tambayar su menene. Kuka bai bari Saudat ta yi bayani ba sai shishshiƙa da take. Bishira ta baki ta shige bathroom. Kubura ta ɗago ta ce, "Yaya Tahir ne ya dawo ya shiga ɗakinsa yana neman wani abu. Kawai ita kuma sai ta bisa ɗakin, mun yi ƙoƙarin hana ta ta ƙi hannuwa. Ba mu san me ta ce masa ba, kawai sai gani muka yi ya fito da ita a hannu ya jefar da ita a falo, yana jibgarta kamar Allah ya aiko sa. Yana gama dukanta ya fice ya hau motarsa ya bar gidan. Ita kuma mun yi mun yi ta faɗa mana me ta ce masa taƙi." Zama mom ta yi zuciyarta na tafasa ta ce, "Ke me kika ce masa da ya ja miki wannan dukan sa'ar haka?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wai dan na shiga ya fito daga wanka shine na matsi mai zan shafa masa, ya juyo ya raka mun tsawa wai na fice masa daga faɗin shi. Shine na ce karuwa ma ta samu lokacinsa balle ni da zan zama matar sunna. Shine ya juyo ya ce min wai kar na ƙara cewa da uwar 'yarsa karuwa, domin ta bashi abin da a duniya babu wanda ya amince ya bashi sai ita ɗin, kuma ko da za a bashi to bayan wanda ta bashi za su biyu. Ni kuma sai na ce ai ko a shari'a shege ba shi da gado, saboda haka matsayin ɗan halak yana sama ƙololuwa da na ɗan zina.
Wallahi Mom, ban ƙara ba ban rage ba, kawai na ji ya shaƙe ni, ya haɗa ni da bango, ya gwara min kaina da gini. Ni ban san ya aka yi ba, kawai sai ji ne ya zubar da ni a falo. Ya sa bel ya dinga duka na kamar jaka, da ƙyar su Solomon suka ƙwace ni. Ta ƙarashe maganar cikin gunjin kuka, ta zame bayanta. Mom ta yi saurin rintsa idonta saboda yanda ya farfasa mata jiki da bel, ta ce, "Yanzu Mom, haka zan rayu da Yaya Tahir, babu tausayi, babu soyayya, a ce karuwa ma ta fi ka matsayi a gurin mijinka? Gaskiya Mom da sake, duk da ina son Tahir, Allah ya jarabci zuciyata da ƙaunarsa tun ban gansa a zahiri ba. Mom, zan iya jure kowane wulaƙanci a gurinsa in dai zai rayu da ni a matsayin matarsa, saboda na san yadda ciwon so yake, na san abin da yake ji Mom, amma ba zan ɗauki duka akan karuwa ba Mom. Wai ni me Habibata nan da yake yawan ambata take da shi da bani da shi? Me ya tafi ni dan Allah ki faɗa min, me aibina da Yaya Tahir ya ƙi na'am da soyayyata, duk da kasancewa ta ‘yar uwarsa ta jini wacce na yarda da naƙasinsa da komai na aminta zan rayu da shi a haka?" Shafa kanta Mom ta ta share mata hawayenta ta ce, "Na rasa me yasa Tahir ya zama mai taurin kai akan yarinyar nan wallahi. A baya duk abin da na nuna masa ba na ra'ayinsa, duk sanda yake wa abin nan ya haƙura da shi, amma na kasa juya zuciyarsa akan yarinyar nan. Wai har ni Tahir yake kallo ya ce min in dai ban janye aurensa da ke ba, na bar sa ya auri Habiba, to shakka babu za ki yi nadamar zuwanki duniya. Kuma zina yanzu ya fara saboda zuciyar Habi a hannunsa take. Duk yanda ya yi da ita haka take bi. Saudat, zan ji tsananin kunyar Sahabi da Zara ƙanwata idan har na kasa tanƙwara zuciyar Tahir ya aure ki. Bari ki ji wani abu." Kunnanta ta kama ta raɗa mata wata magana, suka yi dariya tare da rungume ta ce, "Shi yasa nake son ki mu. Har na fara mafarkin first night ɗina a gidan Yaya Tahir nake yau ma sai da na yi mafarki ga ni nan a kwance a ƙirjinsa yana ta shafa sumata." Rufe mata baki tai tana dariya ta ce, "Saudat, baki da dama, wai yaushe abbanki zai zo Naija ne?" Lumshe idonta tai ta ce, "Ya ce min tun da ya rasa matarsa ta fari Hajar, lokacin da cikinsa watanni 3 a jikinta ya fara wannan ciwon zuciyar, yake jin idan an ambaci Naija gabansa na faɗuwa. Ya ce min kullum mafarkinsa shine ya zo Naija, amma gani yake kamar idan ya dawo abin da ya faru shekara 21 baya shine zai ƙara faruwa." Girgiza kai Mom ta yi ta ce, "Har yanzu Sahabi yana mafarkin ganin wannan ɗan nasa ko ‘yarsa, don ko jiya da muka yi waya da mamanki ta ce min wai yanzu firgita yake yana yawan kiran sunan Hajar, yana ambaton ina ɗansa ko ‘yarsa. Kuma fa bayan rabuwarsu an ce neman ta aka yi aka rasa, wasu ma suna cewa ta mutu." Share hawayen tausayin abbanta Saudat ta ce, "Ni ma kullum ina addu'ar in dai ɗan uwana ko ‘yar uwata tana raye ta zo gare ni ko ya zo gare ni, Mom kaɗai ce ya ishe ni. Mom, ba ni da abokin kuka, ba ni da shaƙiƙin da zan yi hira da shi na ji daɗi. Na san yanzu da ɗan uwana ko ‘yar uwata tana kusa gare ni, da za ta ringa tausata da taya ni addu'a akan wannan mugun son da nake yi wa Yaya Tahir. Shi kuma baya sona, dama tun ina ƙarama Yaya Tahir ya tsane ni." Ta ƙarashe maganar cikin kuka mai narkar da zuciya. Shafa kanta tai tana tausarta saboda ta sani iyayenta ba sa son ɓacin ranta, shi yasa take lallaɓa ta saboda gudun abin da kaji ya zo. Amma ta ci alwashin duk yadda Tahir zai yi sai dai ya mutu, aure tsakaninsa da Saudat babu fashi. Yini suka yi tana ta rarrashinta har dai ta samu ta ware. Bishira da Kubura suka fito cikin shigarsu ta alfarma suka tarar da su a falo. Mom ta dube su ta ce, "Ina za ku je?" Cikin yauƙi Kubura ta ce, "Za mu je mu gano ‘yarmu ne, kada yaya ya samu a blacklist." Wata uwar harara ta watsa musu tare da jin tsaki, ita kuwa Saudar mutuwar zaune ta yi saboda mamaki wai za su je su gano ‘yarsu, ‘yar zinar. Bishira ce ta dubi Saudat ta ce, "Da ma kin tashi mun ji, kya rage wa kanki damuwar son masu wani, ko banza kya gan shi a can gurin gudaliyar ‘yarsa da matarsa da yake jin a mutu ko a raye a kanta." Wasu hawaye ne suka zubo mata, ta miƙe ta shige ɗaki ta faɗa gado ta rushe da kuka. Ta fahimci a gidan daga Mom sai Dad su ne suke santa. Yaran gidan gaba ɗaya 'yan fatin abin da Tahir yake so ne. Hatta da Mahfuz da baya ƙasar da aka kira shi aka faɗa masa cewa yayi, "Ke ma dai Mom shirme kike, kin san dai Bullet ba zai taɓa miki biyayya ba. In dai akan bebin nan ne wallahi Mom ni kaina dan dai Bullet ya riga na afkawa ne, ba dan haka ba da ta fi haka za a yi."
Mom, ki share kawai, irin wannan auren fa daɗi ne da shi. Tana son shi, ya santa, awon su daidai ne, zaki wani zo ki haɗa shi da wata ƙwailar yarinya. Kalaman na dawowa Saudat, tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa, ta miƙe zumbur ta fita. Ta tarar da su suna shirin tashin mota, ta ƙarasa da sauri ta buɗe ta shiga. Suka kalle ta suka yi dariya. Kubura ta ce, "Iska tana wahalar da mai kayan kara. Ni fa ban ga abin da zai sa na ringa ɓata lokacina akan namijin da baya sona ba, musamman Yaya Tahir mai masifar taurin ra'ayi. Kina ji fa a gaban ki Jabir yake faɗa wa mom, ita kanta Habiban bata tsira da wulaƙancinsa ba idan ya tashi, ita ma da yake ikirarin yana so kenan, balle ki ‘yar karere." Ita dai shiru tai bata ce ƙala ba har suka ɗauki hanya suka fara tafiya suna ta hirar samarinsu. Saudat dai ba ta cewa komai sai tsiyayar da hawaye. Sai magariba suka isa, suna zuwa suka yi fakin suka fito. Daidai lokacin yana fitowa da waya a kare a kunnensa yana cewa, "Wallahi Blood, baka ga bebin ba kamar kai, ita ma da mom take kama, na yi mata huɗu ba da Safinatul Naja." Katse maganar yayi lokacin da suka yi karo da Saudat, yayi baya da sauri tare da tsartar da yawu ya ce, "Ke wace irin banza ce, ba kya gani ne?" Cikin rawar jiki ta ce, "Ban kula ba Yaya Tahir, ka yi haƙuri." Tsaki ya ja ya matsa gurin ‘yan uwansa suka runguma juna, dama gaisuwar su kenan, ya ce, "Ashe za ku zo, na ɗauka mun ba za ta bar ku ba." Dariya Bushire ta ce, "Ai dole, abu namu maganin akwaɓe mu." Dariya suka yi dukkansu banda Saudat da ta zuba wa sarautar Allah ido. Ya kama hannunsu suka shiga ɗakin Granny tana sallah, ita kuwa Habi tana kwance kamar gawa saboda shakar da mom ta yi mata, ta mayar da ita ciwon farko. Ya saki hannunsu ya matsa ya sanya hannunsa ya tattare mata gashinta da ya rufe mata fuska, ya yi kissing lip ɗinta ya ce, "A kowane hali kyau ne da ke Habibata." Gyaran muryar Gireni ya sa shi saurin janyewa, kunya kamar ya nutse, ya juyo tare da sosa kansa. Ta sakar masa rankwashi ta ce, "Kai kan kwai fitinannen namiji, a jinyacen ma ba za ka ƙyale 'yar mutane ba. Anya kuwa Tahir ba mata huɗu zan aura maka ba?" Murmushi yayi ya ce, "Ba za su maye min gurbin Habibata ba. Ita kaɗai gayya ce Gireni, a duk matan duniya babu wacce za ta iya da ni sama da Habibata." Wani mashi ne ya caki zuciyar Saudat. Kubura ta riƙo hannunta ta ce, "Baki ga 'yar taki ba, don na san ƙila hannunki za ta rayu." Sake haɗiye wata kibiyar baƙin ciki ta yi, ta caki ƙahon zuciyarta, ta nemi guri daɓar ta zauna. Shi kam ya ma manta da an halicce ta a gurin, surutu kawai yake yana fasaltawa Gireni irin son da yake yi wa Habibatullah. Tare da zubawa Safuna ido yana murmushi ya ce, "Wallahi Gireni, ji nake kamar na haɗiye my daughter saboda na kasa fasalta irin son da nake yi mata. Ni fa yanzu ko ke ce kika ce ba kya son 'yata, Allah idan muka rabu har abada, bare wani banza da rayuwata ba ta yi kama da tasa ba, ɗan karere." Sare duk wanda yake gurin ya fahimci da wanda yake, amma shi har cikin ransa ba da ita yake ba. Bishira ce ta karɓi Safuna ta zuba mata ido ta ce, "Wow yaya, wannan bebin kamar jinin Laraba, masha Allah, amma yaya kamar ba bakwaini ba." Gireni ta ce, "Ni ma da aka haife ta na ce ba bakwaini ba ce, sai da likitan ya auna ta ya ce kawai don mai girma ce, amma watan ta 7 da kwana 1 a cikin mahaifa. Yanzu ma an ce a daina jagwalgwala ta, amma wannan ɗan rawar kan ya ƙi barinta ta huta." Murmushi ya ce, "Ai ni dama komai zan yi ban iya ba, in dai a gurinki ne tsohuwa da ke." A kasalance Saudat ta taso ta leƙa fuskar yarinyar ta zuba mata ido tana jin faɗuwar gabanta na tsananta. A ranta tana raya dama ita ce ta haifa masa ita, ƙila da soyayyar yarinyar za ta sa ya so ta ita ma. Miƙo hannu tai za ta karɓe ta, ya yi saurin ɗauke abarsa ya je ya kwantar da ita a kusa da uwarta. Sai yanzu Saudat ta samu damar kallon Habiban da ke kwanci matsayin gawa, ta yi saurin matsawa gabanta tana furta, "La haula wala quwwata illa billahi azim." Hannunta ta kai za ta taɓa fuskar Habi, ya yi saurin riƙe hannunta cikin tsawa ya ce, "Idan kika kuskura kika taɓa min mata wani abu ya same ta, wallahi sai na yi shari'a da ke gaba ɗayanki, na tsane ki Saudat." Rufe masa baki ta yi, jikinta na rawa ta ce, "Ni kuma ina son ka haka yaya, kuma sai na aure ka ko da kuwa za ka kashe ni don ƙiyayya. Tahir, ba da kai nake ba, yanzu na gama da kai, domin ko kana so ko ba ka so sai ka aure ni dole." To fa masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.